Akan Gaskiyata, babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Aisha tsayawa ta yi tare da riƙe ƙugunta tana faɗin, "Wash, Anty Mira, Allah na gaji over." Matashin saurayi baƙin fata da ke zaune bisa kujera yana karatun wani story book, ya ɗago da sauri don jin yarensu a inda bai yi zato ba. Kallon Aisha da Mira yake yi cike da mamaki. Mira ta yi dariya, "To raguwa, zo mu ƙarasa can mu zauna ki huta." Bin su ya yi da kallo har suka zauna. Ya sauke ajiyar zuciya yana mai da kansa ga karatunsa. Amma sai dai ya kasa hakan. Tsam, ya miƙe ya nufi inda su Aisha ke zaune suna cin popcorn. "Assalamu alaikum 'yan mata." A tare suka ɗago kai, cikin tsantsar mamaki suke kallonsa, don ba su taɓa tunanin jin yarensu a bakinsa ba. Ya ɗage gira sama tare da faɗin, "Ku amsa mana." Aisha ce ta yi ƙarfin halin amsa shi, amma Mira har yanzu baki buɗe take kallonsa, shi ma ɗin hankalinsa na kanta. Ya ce, "Zan iya zama?" Yanzu ma Aisha ce ta ba shi amsa cikin gyaɗa kanta. Zama ya yi bisa kujerar da ke kallon su. "Ku yi haƙuri idan na takura muku fa." Sai sannan Mira ta samu bakin magana. "A'a, babu takura, sai dai fa. Kin yi mamakin jin na yi Hausa ko?" Ya ƙarasa mata maganar cikin murmushi. Kanta ta ɗaga mishi. Ya yi ‘yar dariyar basarwa tare da miƙa hannu ya ɗebi popcorn ɗin a cinyar Aisha, ya kai bakinsa yana faɗin, "Duk da ba a yi min tayi ba kam." "Sorry, uncle," Aisha ta faɗa tana langaɓa kai. Murmushi ya yi mata, "Thanks, my little sister." Ya maida kallonsa wajen Mira. "Anty Mira, ko ba a yi maraba da ni ba ne ba?" "A'a, ka yi haƙuri. Mamaki ne kawai dai nake yi." "Kar ki yi mamaki a kaina. Sunana Naufal Yahaya Zubair, ɗan asalin ƙasar Najeriya, amma haihuwar Canada. Babana ɗan Najeriya, mamana 'yar Canada. So, na yi rayuwar Najeriya sosai, shi ya sa na iya Hausa. Yanzu haka mom and dad, brothers, sisters ɗina duk suna Canada. Aiki ne na watanni 6 ya kawo ni nan garin." Ya ƙara maganar da ɗage gira sama. Murmushi suka yi su duka. Ya ce, "Friends nawa fa?" Mira ta ɗan murmusa. "Mu kan labarin namu ba shi da tushen da za ka yi sha'awar jinsa. Ko? To shi kenan, na ba da uzuri. A faɗa min suna." "Amira and Aisha." "Nice names." Hira sosai yake musu har suka saki jiki da su. Dan Naufal yana da saurin sabo kam, shi ne ya kai su har gida bayan uwar siyayya da ya narka musu. Anty Glo sai murna take Mira ta yo babban kamu na cin Biki kam ya kankama. Baƙi sun cika gidan su Aisha, sai hidimomi ake yi. Gida ya gama ɗinkewa kasancewar gobe ne ɗaurin aure. Washegari wajen ƙarfe 10 na safe babu zato sai ga su Anty Mami a Kano, har da su Inna 'yan Jigawa. Mama rasa wani irin farin ciki za ta yi ta yi. Sai kawai ta rungumi Anty Mami suka saka kuka a tare. Nan fa aka yi ta rarrashin su da ban magana. Duk wani ainan-ainan da Anty Mami aka yi ta yin sa. Haka ma Amal, Hamdiyya, Nasiba, Shuhuda sun shige cikin Fadila amare ana ta abubuwan arziki da su. Gab da ɗaurin aure gayyar matasan gidan suka iso. Ya Khalil ne kawai babu, don yana ƙasar Indiya tun jiya. Bayan an ɗaura aure, Anty Mami ta ce Mama ta je falon Abban su Aisha ana kiranta. Bata kawo komai a ranta ba, ta tashi ta fita. Sanye take da jar atamfa mai ratsin brown ɗin zane. Ta kama ta ta mata matuƙar kyau. Kasancewar Mama ba ta da ƙiba kuma bata wani haihu da yawa ba, sai shekarunta suka ɓuya sosai. Tana nan kyakkyawar ta fara tas. Da sallama ta shiga falon. Ƙamshin turarensa ya fara mata sallama. Cikin dakiya ta shiga, amma ganinsa sai ya saka ta faɗuwar gaba. Wai me Alhaji Abdallah ke so da ita ne? Idonsa a kanta ya ce, "Ki yi haƙuri Faɗima, ki ƙaraso ciki." Kamar za ta juya sai kuma ta dawo ta shiga. Ko babu komai, hidimarta ya halarta, shi da iyalinsa.
Bai kamata ta wulaƙanta sa ba. Zama ta yi kujerar da ke nesa da shi, kanta a ƙasa ta ce, "Ina yini? An zo lafiya?" Murmushi ya yi, har yanzu Faɗimarsa na nan ba ta sauya ba. Mace mai zafi da sauƙin kai. Ya amsa mata gaisuwa tare da murnar auren su Fadila. Ya ɗora da mata gaisuwar mijinsu. Daga nan shiru ya biyo baya. Ganin haka Mama ta miƙe tana faɗin, "Mun gode fa. Allah ya maida ku gida lafiya." Da sauri ya katse ta, "Sorry, ina so mu yi magana." Komawa ta yi ta zauna. Sai dai yanayinta ya canza kam. Ganin hakan shi ma sai ya ci serious. "Fadima, na san har yanzu abin da ya faru a baya yana saka ki jin haushina. Amma ina so ki gane cewa ƙaddara ce da rabon haihuwar waɗannan 'ya'yan. Wani baya haihuwar ɗan wani. Allah ya rubuto sai kin zo kin haife su a nan. Amma ina son ki san har yanzu kina cikin ruhin Abdullahi Rufa'i. Mu ba yara ba ne ba. Bai kamata mu zauna zancen yara ba. Ina roƙonki da arziki ki dawo ɗakinki a matsayin matata. Ke na fi so a duniya, kuma har yanzu ina son ki." Ba ƙaramar razana maganar shi ta saka Mama ba. Muryar tana na rawa ta ce, "Anya ka san me kake faɗa kuwa?" "Na sani Fadima. Yardarki kawai nake buƙata wallahi. In dai har kin amince, a yau ɗin nan za a maida aurenmu." Zumbur Mama ta miƙe cikin fusata ta ce, "Ban amince ba, ba kuma zan taɓa amincewar ba. Wannan maganar ta tsaya ta tsaya iya ni da kai, don ba na so ta kawo ɓacin ran mutane da yawa." Tana gama faɗa ta fice daga falon. Baffa ya dafa kansa da ke sara masa. A hankali ya furta, "Fadima, ki canza mana. Wallahi dole ne ki amince da buƙatata, ko da yardarki ko babu." Ni kam na ce, Baffa, ashe kai ya Khalil ya biyo wurin jarumta. Sabo sosai ya shiga tsakanin Naufal da su Aisha. Yanzu kam Aisha ta samu uncle. Sosai take jin sa matsayin ɗan uwa. Shi ma hakan take gare shi. Ya riƙe Aisha da Mira tamkar 'yan uwansa, duk da har yanzu bai san komai a kansu ba. Sosai Aisha take mai da hankali a kan karatunta. Ƙawance ita da Arina kam kullum ƙara danƙo yake yi. Ga uncle ɗinta da Anty Mira suna ba ta kulawa sosai. Ta zama 'yar gata. Jin ta take yi kamar tana tare da su Mama. A gefe ɗaya kuma, son ya Khalil na ta kuma sake shiga jikinta da zuciyarta. Ita kanta har mamakin lamarin ke bata. Idan kuma ta tuna shi ɗin jinin Hajiya Babba ne, sai tsoro ya kama ta. Sai dai tana ta gaya ma Allah, don sosai ba ta wasa da ibada. Har azumin Litinin da Alhamis yi take abinta. Wannan yake ƙara wa Mira ƙarfin gwiwa ita ma. A koda yaushe take ƙara tubar ma Allah ɓarnar da ta aikata. Tana kuma nema wa mahaifiyarta shiriya ita ma. Shi ya sa take ƙara ƙaunar Aisha a ranta, domin ita ce silar komai. Dawowarta kenan daga school ta ci karo da motar ya Naufal. Ƙarasawa ta yi wajen motar tana washe baki. Shi ma tun daga nesa yake hango ta. Don haka ya buɗe motar ya fito. "Ya Naufal, lafiya na ganka kai ɗaya? Ina anty ɗin?" Murmushi ya yi tare da faɗin, "No, Lil Shirley. Yanzu ta shiga gida, za ta ɗauko abu. Ya school?" "Alhamdulillah ya Naufal. Kina dai ƙoƙari ko?" "Eh wallahi ina yi yaya. Insha Allah, so nake wannan karon ma a je da ni grade 3." "Iye, ka ga big girl. Kin ga daga nan sai high school kenan." Cikin dariya ta ce, "Insha Allah yaya." Ana haka sai ga Mira ta fito. Aisha ta rungume ta tana faɗin, "I miss you, my sweet aunty." "Me too, my lil Shirley." Ya Naufal ya yi dariya don suna burge shi. Kai ka ce ciki ɗaya suka fito. Aisha ta shige gida yayin da su kuma suke bin ta da kallo suna murmushi. Suna ƙaunar yarinyar har cikin zuciyarsu. Don ta cancanci a so ta a kuma ƙaunace ta. Naufal ya dawo da kallonsa kan Mira cikin sauke ajiyar zuciya. "Mira, ni dai har yanzu ina barar jin labarin ki kam. Mun zama ɗaya, amma har yanzu ban san komai a kanku ba."
Kar ka damu. Lokaci na zuwa da za ka san komai. Ba mu ɓoye maka ba don rashin yarda da kai. A'a, lokaci ne kawai bai yi ba. Naufal mutum ne mai sauƙin kai, don haka ya ce, "Alright, babu damuwa. Allah ya kai mu lokacin." Amin, Mira ta faɗa. Daga nan fira suka ci gaba da yi. Har Aisha ta fito sanye da doguwar riga brown, ta ɗora farar rigar sanyi a sama. Hannunta ɗauke da robar ice cream. Na ce ka ga 'yar hutu. La, ban hana ki shan kayan sanyin nan ba surely. Wai ba kya ganin yadda mura ta taso ki gaba ne? Langwaɓa kai Aisha ta yi gefe. Cikin shagwaɓa ta ce, "Sorry ya Naufal. Allah, ka tambayi Anty Mira, sau ɗaya kawai nake sha a rana." Kallonsa ya maida kan Mira. Ke kike biye mata kenan. Ba na ce ki daina saya mata ba? Hannu biyu Mira ta haɗe alamar ban haƙuri. Ka yi haƙuri ya Naufal. Allah Lola ce ta saya mata ba ni ba. Ni ma ganinsa kawai na yi a hannunta bayan ta bata. Don ma kada na ƙwace shi ne ta kai ma Lin ajiya. Girgiza kai Naufal ya yi ya ce, "Zan ɗau mataki ai." Ganin kamar ransa ya ɓaci, Aisha ta miƙa masa robar ice cream ɗin gaba ɗaya. Ka yi haƙuri yaya, ba zan sake ba. Ta yi maganar tana kama kunnuwanta. Murmushi ya yi yana faɗin, "Promise." "Yes my sweet yaya. Promise." Shikenan, ki sha wannan. Amma ya zama first and last. Duk randa nake son ki sha zan sayo miki da kaina, kin ji? Murna ta yi ta yi, tana karɓa ta koma cikin gida da gudu. Dariya Naufal da Mira suka yi, don sun san har yanzu ƙuruciya na ɗawainiya da Aishar. Har yanzu tana shekara 14 ne, amma gab take da shiga shekara 15. Sallama shi ma ya yi ma Mira ya tafi gida. Dama daga wajen aiki ya biyo don ya ga lafiyarsu. Daga Aisha sai Mira da Queen a gidan, sai kuma Mira da ta shigo yanzu. Sauran kam suna wajen sheƙe ayarsu. Bessie ma an zama 'yan gari tuni. Harka take da manyan guys. An sha biki an sheshare. Yanzu daga su sai su. Kowa na mamakin rashin zuwan Gwaggo Bintu kuwa. Ga shi wayarta ma ba ta shiga gaba ɗaya. Ba su san tana can tana shan wahala ba wajen Anty Zuwaira. Ko kaɗan, yaran Anty Zuwaira ba su da kunya. Barin ma Najuwa da Huzaifa su ji labari. Sun yi mugun raina Gwaggo Bintu. Duk wata ƙurar aikinsu sai su ɗauka su kai mata. Ba ta isa kuma ta yi magana ba, su haɗa ta da mamarsu. Anty Zuwaira kam ta balbale ta da masifa ga gori da cin mutunci. Haka Gwaggo Bintu za ta yi ta sharar ƙwalla. Gaba ɗaya zaman gidan ya ishe ta. Ji take kamar ma ta gudu Kano. To amma idan ta je wace amsa za ta ba ma su mama idan ta tambayi ɗiyarta? Wannan shi ke tada mata hankali. Ranar da lissafinta ya kama bikin su Hafsat, ji ta yi kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a Kano, amma babu dama. A ɓangaren zancen Mama da Baffa kam, Anty Mami ta yi iya bakin ƙoƙarinta don Mama ta fahimta, amma sam ta ce babu wannan maganar a tsakaninsu. Har dai suka tafi babu wani canji daga Mamar a kan ra'ayin riƙau ɗinta. Wannan ya sa bayan biki da kwanaki 6, Baffa ya zo ya samu Kawu Bilyamin da zancen. Sun tattauna sosai har da yadda za su ɓullo ma lamarin. Wannan ya saka zuciyar Baffa ɗan samun sauƙi. Har ya tara manyan 'ya'yansa maza ya faɗa musu zai dawo da matarsa Faɗima. Duk sun masa addu'ar fatan alkhairi, don ba a yi musu tarbiyyar rashin fahimtar abu ba. Dama kuma Anty Mami ta sanar da su komai tun kafin ma su je ɗaurin auren su Fadila. Sai dai har yanzu uwar gida sarautar mata, Hajiya Babba da Ummi Amarya ba su san wainar da ake toyawa ba. Don Baffa ya ƙwaƙƙwafi yaran a kan su yi gum da bakinsu da zancen har sai ya tabbata. Sai dai kuma kash, Baffa ya makaro. Don Hajiya Babba ta tunkaro ɗakinsa a ranar da yake sanar ma Ya Khalil da ya dawo jiya zancen ya shiga kunnenta. Ai ranar sai da ta tada hankalin kowa a gidan kam. Dole Baffa ya bar mata gidan don kar su tafka abin kunya a gaban yara. Ummi Amarya kam ko da ta dawo ta ji zancen ba ta ce komai ba. Don ita wannan baya ɗaga mata hankali.
Baya daga cikin matsalolinta kam. Washegari babu wanda ya sani. Hajiya Babba da Hajiya Kaltume suka nufi Kano. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.